Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ke kashi na 14. Duk abin da suke a kan idanta komai ya faru, yarinyar tana da haƙuri. Shi da niyya ya bige ta saboda yana kallon gabansa, ita kuma hankalinta yana kan waya. Amma duk da haka ita ce dai ta bashi haƙuri, sannan bata nuna ma ɓacin rai akan take mata wayar da ya ba. Duban direban ta yi, "Munzali, kana ganin abin da nake gani kuwa?" "Na gani Hajiya, wallahi na ga komai." "Yaya ka ga yarinyar?" "Ai ta yi sosai Hajiya, billahi lazi, kamar wankan injin." Murmushi ta ce, "Sai nake ganin tunda sun samu saɓanin halayya ita da Baffa kamar za su zauna lafiya." Cikin girmamawa Munzali ɗin ya ce, "A'a sosai ma Hajiya, wannan kam za ta ɗauki komai." Cikin takun natsuwa matar ta taka ta ƙarasa gare ta ta ce, "Ƙawata, wayar taki ta fashe ne?" Da sauri ta juyo suka yi ido huɗu da wata mata da ka ganta ka ga Bafulatana. Murmushi ta, abin da ya fara fitowa daga bakinta shine, "Ina wuni?" Wani irin daɗi ne ta ji ya kama ta ce, "Lafiya ƙalau, gidanku a nan kusa yake ne? Ki kai mu mu yi sallah." Kafin ta magana Nas ta dawo ta ce, "Beauty, ina kika shiga? Sai neman ki nake." Ta ce, "Ina nan Nas, aikin ga har an tashi ma, kawai dai zan tafi gida." Ita dai Nas ta ga mace a kusa da ita, bata kuma tambaye ta ba. Ta dubi matar ta gaishe ta, sannan ta ce, "Nawal, to sai mun yi waya ko? Ga kek ɗin naki, ki gaida Umma." Ta ce, "To Nas, na gode." Tana tsaye tana kallon nasu ne cikin birgewa, da gani ƙawaye ne makusantan juna. Ta kalli matar ta ce mata, "To mu je." Tafiya suka fara yi, matar ta dube ta ta ce, "Kin ga ga mota can, mu je sai ki yi masa kwatancen gidan." Ta ce to, amma cikin ranta mamaki take, wace irin mace ce wannan, dole sai a gidansu za ta yi sallah. Yanzu idan ta koma gida Abba ya ce ina suka taɗo, matar ta ce makaranta, yaya za su kare da shi? Shikenan ita kuma ta san kawai yau asirinta ya gama tonuwa. Direban ne ya zo da sauri ya buɗe musu motar gidan baya. Matar ta dube ta ta ce, "Shiga." A hankali ta shiga, tana shiga kamshi ya ratsa ta, ya ratsa hancinta. Ga sanyin AC kuma da ya cika motar. Ita ma ta shiga, direba ya ja suka fara tafiya. Suna kan hanya matar ta kalle ta ce, "Sai na kamar wayar taki za ta iya samun matsala ko?" Murmushi ta yi kanta na ƙasa ta ce, "A'a Hajiya, babu komai wallahi." Cikin sigar wasa ta ce, "La la la la, ba sunana Hajiya ba, sunana Halima. Amma ɗana Baffa yana kirana da Ummi. Ke ma zan so ki faɗa min haka. Yaya sunanki ne?" A hankali ta ce, "Ummi, sunana Nawal." Murmushi Ummi ta ce, "Nawal, ɗaurin ɗan kwalin naki ya min kyau. Duk lokacin da zan fita unguwa idan zan ɗaura ɗan kwali, ɗana Baffa ƙwacewa yake yi ya ce wai shi zai ɗaura min. Yana so ya dinga yi min kwalliya." Cikin ranta ta ce, "Yau na game da uwa mai jarabar son ɗanta. Zance ɗaya biyu sai kuma ta saka min shi." Amma dai kawai sai ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki." Ummi ta sake cewa, "Mu ga wayar taki." Nawal ta miƙa mata waya, tana karɓa ta ce, "Gashi kuwa, haskirin ɗin ya fashe." Jakarta ta zuge ta ɗauko wata waya ƙirar iPhone ta ba ta ce, "Ga wannan wayar, babu komai a cikinta. Za ki iya ci gaba da amfani da ita, ki ba da kuma sadakar wannan ɗayar. Ni ma Baffa ne ya kawo min lokacin da zan zo." Da sauri ta ce, "A'a wallahi ki bar shi, na gode. Wallahi babu damuwa, zan iya amfani da ta ɗin ma haka nan." Ummi ta ce, "A'a Nawal, inda tare nake da Baffa to zai iya marin ki ma, saboda baya so ko kaɗan ya ga ana ja in ja da ni." A hankali ta ce, "To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Cikin ranta ko cewa take yi, gara na karɓa, in ba haka ba kafin mu sauka sai ta gama faɗa min komai na Baffan nan. Da kwatance da komai suka ƙaraso gidan nasu. Tare da ita suka shiga gidan. Umma da Mama Mariya na ganin ta tare da bakuwa suka karɓe ta hannu biyu, amma Umma kam tambaya ce fal a ranta, jira kawai take yi matar ta tafi. Bayan ta yi sallah ne ta ce za ta tafi, amma kuma tana son ganin mai gidan. Aka tura Sef ya je ya kira Abba majalisarsa. Har falo Umma Abba ya ƙaraso, ya ga kuma baƙuwar fuska. Cikin murmushi ta ce, "Alhaji, dama ina so ne za mu yi wata magana." Abba ya nemi waje ya zauna ya ce, "To baiwar Allah, gashi kuma ban san ki ba." Murmushi ta ce, "Sunana Halima Jamal. Sunana Halima Jamal Baba. Ni mutuniyar Adamawa State ce. Na ga ‘yarka Nawal ne a makaranta yanzu. Wato Alhaji, gaskiya ka yi ƙoƙari kuma ka jajirce akan tarbiyyar ‘yarka. Ni ma hakan ne kuma ya ɗauki hankalina a kanta har na biyo ta gida. Ina so kuma ka ba wa ɗana Baffa aurenta idan babu damuwa." "Baba, zan ɓoye maka ba, ɗana baya ji, amma ina son sanadiyar ‘yarka ya zama abin alfahari a gare ni." Ta ajiye masa nambar waya ta ci gaba da cewa, "Wannan ita ce namba ta.
Kuma na baka dama ka yi bincike a kaina kamar yadda shari'a ta faɗa. Za ku iya tuntuɓa ta daga baya domin na ji duk abin da kuka yanke. Tana gama maganar ta, ta yi musu sallama ta tafi. Shi dai Abba jikinsa a sanye ya riƙe wannan nambai. Ya dubi Umma ya ce mata, waye ya ba wannan yarinyar izinin zuwa makaranta ne? Alhaji, wallahi ni ma ban san cewa makaranta ta tafi ba. Ta ce min dai za ta je gidan su Nasiru. Mama Mariya ce ta ce, ni fa Alhaji hankali na bai kwanta da matan nan ba. Ka dubi ba hannunta duk gwalagwalai ne, sannan wace uwa ce za ta faɗi laifin ɗanta? Ni ko na ce uwa ta gari kenan. Ta ci gaba da faɗan, yanzu haka ma yaron ɗan shaye-shaye ne ko maneman mata. Daga murya ya ce, Nawal. A sukwana ta fito daga cikin ɗakin, dama kuma jiran sammaci take. Abba, gani. Wace ce wannan matar da kika je kika yayubo? Abba, ni ma ban san ta ba. To na ji ɗaya, na ji ɗaya. Wayar waye wannan kuma a hannunki? Wayar ta miƙa masa ta ce, Abba, ita ce ta bani. Ba tare da ya karɓi wayar ba ya ce, na hana ki zuwa makaranta shine kika take magana ta ko kika tafi. To shikenan, ya miki kyau. Ki jira ni, ina nan dawowa kanki. Yana faɗa haka ya fice daga gidan. Mama Mariya ta ce, ni kam tsoro ma matar ta bani. Daga ganin ta irin matan nan ne na birni wanda idon su ya buɗe. Daga nan ta fice daga falon ita ma. Umma ta kalle ta, ashe ni zaki yaudara kika yi wa ƙarya baby? Baki san ramin ƙarya ƙurarre ba ne ba ko? To ai shikenan, yanzu sai ki san yanda zaki da matar da kika da kawo. Tunda kin ji abin da ta zo nema. Umma, dan Allah ki haƙuri, wallahi da na fita muka yi waya da Nasirin ɗin shine ta ce min wai tana makaranta shine na rufe min bakin ki da Allah, maƙaryaciya kawai. Ai na daina yarda ma da maganar ki Nawal. Na ga kuma alama ne ma kike yi ki fi ƙarfi na. Umma, dan Allah ki haƙuri, insha Allah ba zan katse ta tai tashi ki ban waje da Allah. Cikin damuwa ta shige ɗaki, wayar hannun nata ta kalla wadda kuma maman Papa ta bata. Wallahi malam, matar ta bani tausayi da girmanta da komai, sannan abin da yasa na ƙara ma tausaya mata shine da bakin ta ce ita ta san cewa ɗanta baya jin magana, amma ta buɗi baki kuma ta faɗa min haka. Abin da yanzu yake wahala a cikin neman aure, kai tsaye a fito a faɗa ma gaskiya. Wasu ‘yarsu tana da lalura aljanu, iyayenta ba za su faɗa ba. Sai ka ga wai an yi auren ƙarshe wai a zo ana samun matsala. Wasu kuma za ka ga yaran nasu suna da wasu cututtukan amma a ƙasa a kasa bayyanawa saboda nauyin abin da kuma tsoron cewa masu neman auren za su iya fasawa. Amma ni ban san wani irin rashin ji yaran nata yake da shi ba. Amma ga nan ba ta bani, ta ce a yi bincike a kanta. Malam ya ajiyar zuciya sannan ya ce, Nawal kenan mai jama'a kala-kala, ga Nuhu ga kuma wani ta janyo. Wannan ba abin damuwa ba ne Muhammadu. Akwai mutane na a Adamawa, zan sa a yi bincike insha Allah. Duk abin da bincike ya bamu sai a kira yarinyar a ji ta bakinta. Mu dai Nuhu muka sani, ko ba haka ba? Wannan ba mu san shi ba. Da haka sai a bata zaɓi a cikinsu. Abba ya ce, to malam, na gode. Babu godiya a tsakanina da kai Muhammadu. Ɗa na gari ai shi ne yake neman shawarar iyayensa. Ki da ke ma dai baby, me ya kai ki zuwa makaranta? Yanzu gashi bayan kina cikin matsalar Nuhu, kin sake danna kanki cikin wata matsalar. Najma, ni ma fa matan nan kawai dagewa ta yi akan sai ta biyo ni. Na yi ma tunanin kawai sallar za ta yi ta tafi. Idan na san za ta zo ne da wannan maganar, ta yaya ma zan bar ta ta biyo ni? Amma kowa sai laifina yake gani. Ya kuke so na yi ne wai? Abin da zaki shine ki zaɓi ɗanta ko ki zaɓi Nuhu. Najma, kin san abin da kike faɗa kuwa? Ban san mutum ba fa, ban kuma taɓa ganin sa ba. Kawai shikenan sai na amince da shi. To baby, idan baki amince ba ai shikenan sai ki amince ma Nuhu. Kallon ta yayi ya ce, to ummi, ni zan wuce. Ta kalle cikin jin daɗin ganin ya saka normal kaya ƙanana wanda ba crazy ba, ta ce, to baffa, da wuri zaka koma kenan wannan karan, ba za ka mana ɗan kwana 2 ba? Ai ummi, akwai ayyuka ne. Cikin murmushi ta ce, to Allah ya dawo da kai lafiya. Na yi ma alƙawarin wannan dawowar da za ka yi zan baka wani kyakkyawan surprise. Ummi, na ga sai wani farin ciki kike, me ya faru ne? A'a, babu komai, kai dai kawai sai ka dawo ɗin. To ummi, zan tafi. Ta ce, Allah ya kiyaye. Ya sake cewa, ummi, zan tafi. Tashi ta tsaye ta ce, ɗan Allah na ji, mu je. Suka fice daga falon har zuwa harabar gidan. Babban gida ne mai matuƙar girma wanda kuma ya tsaru da kyakkyawan motocinsa. Har gaban motar da zai shiga ta karkashi ta ce, to Muhammadu, a dawo lafiya. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Idan zaka dawo ina da saƙo. Saƙon me kike so, Ummi? Zobe nake so ka sa a yi min mai harafin N na gold kuma, sannan na yarinyar da ba za ta wuce 18 years ba. Ya yi mamaki maganar tata, amma sai ya basar, ya ce, to shi kenan. Baka yi sallama da Yafin da ba, ita ma yau za ta tafi. Ki gaishe ta kawai Ummi, ta gaida mutanen gida. To shi kenan. Sannan ta kai hannunta ta kama hannunsa ta ce, yagaggun kaya. Da sauri ya kai hannunsa kan kunnensa ya ce, ouch Ummi, ba zan sa ba. Ba don ta yarda da maganar tasa ba ta cika shi, sannan kuma aka ja shi zuwa airport. Wannan shine gidan Alhaji Kabir Sule Yola. Ba ƙaramin mai kuɗi ba ne ba, ya taka matsayi ne na siyasa sosai da sosai. Haka kuma yana ɗaya daga cikin masu faɗa aji a cikin siyasa. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suke tsaida ɗan siyasa takara, mutum ne mai matuƙar tausayi da taimakon talakawa. Yana kaiwa gidan marayu ziyara tare da kuma taimakon su bayan aikin yi da yake kuma taimakon mutane da shi. Kowa ma yana sane yana da kuma halin kirki. Matarsa ɗaya, Hajiya Halima Jamal Baba, ita ma 'yar Adamawa ce, sun yi auren su tun suna saurayi da budurwa. Aikin da yake yi ne ya sanya suka tattara suka dawo Abuja da zama. Ɗansu ɗaya namiji suka saka masa sunan baban Hajiya Halima, wato Muhammad. Kasancewa su Fulani shi ya sanya suke kiransu da Baffa. Saboda haka ɗabi'ar Fulani take. Idan sun saka ma yaronsu suna babansu, suna yi masa inkiya ne da Baffa. Tun yana ƙarami ya taso shiru-shiru da shi, marar son magana. Babansa ya ɗauke shi ya kai shi ƙasar waje karatu, tun daga lokacin kau ɗabi'arsa ta sauya. Ya hana a ce masa Muhammadu sai dai MK. Zama da abokai ne yasa ya koyi wasu daga cikin halin su mara kyau, kamar shigar da bata dace ba. Haka kuma idan ya ga mace ba komai ba ne ba a wajensa ya rungume ta ko ya kissing ɗinta. Wannan abu yana yi wa iyayensa ciwo matuƙa, don haka suka dawo da shi gida, aka mai da shi makarantar mu ta gida Najeriya. Har ya kammala secondary ɗinsa tare da saukar Alƙur'ani da sauran littattafai. Daga baya suka mai da shi ƙasar waje, ya yi digiri da masters tare da kuma PhD. A nan kuma ya haɗu da Yasir, suka yi zama na mutunci har yake kuma kiransa da Yas. A tunanin iyayensa ya daina wannan ɗabi'a, ashe abin ba haka yake ba. Ci gaba ma aka samu akan da, domin kuwa har ɗan kunne sakawa ma yake. Kwatsam rana ɗaya Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Tun daga lokacin harkokin uban ya dawo hannunsa, ta ɓangaren siyasa ma da shi ake komai. Yanda mahaifinsa zai kira meeting a je, haka shi ma yake yi. Taron su na ƙarshe shine wanda suka gudanar da shi a ƙasar Kuwait tare da mahaifin Anwar da kuma sauran 'yan jam'iyya. Kasancewarsa matashi yasa yake shiga motar da ya so, ya sa kayan da yake so, ya yi kwalliya irin wadda yake so. Sauran kasuwancin mahaifinsa da kuma kamfanonukan Ummi ce take kula da su. Wasu daga cikin harkar kasuwancin nasu kuma shine yake gudanar da shi a Dubai. Ita kuma Ummi take gudanar da na cikin gida Najeriya. A rayuwarsa baya so a kira shi da Muhammad sai dai MK, wato Muhammad Kabir. Amma danginsu na Yola kowa Muhammad yake ce masa, babu ruwansu da wani MK. Shi ma kuma haka yake amsawa, babu yanda ya iya. Amma sunan Baffa Ummi ce kawai take kiransa da shi. Bayan ita babu mai faɗa masa wannan sunan. Abokinsa ɗaya Yarima Nasir da an ɗan sarkin Gombe ne, amma kuma yana kiransa da Nas. Yanzu haka shekararsa 34 amma ba aure, kuma babu wanda yake kulawa sai zuwansa Kano da Allah ya haɗa shi da Baby. Yana matuƙar son mahaifiyarsa. Idan kana so ya so ka, to ka mutunta mahaifiyarsa. Tausayi da taimakon mutane babu abin da ya bari na mahaifinsa har kamama. In dai ka san mahaifinsa, to kana ganin MK zaka gane shi. Wannan shine labarin MK. Cikin satin su Abba suka gama bincike akan Ummi, amma ba su ji daɗin labarin da suka samu akan ɗanta ba. Don haka Abba da kansa ya kira ta, ya fara yi mata magana a waya. Kai tsaye ta ce masa za ta biyo jirgi ta zo, sai su ƙarasa magana a zahiri, tunda dai wannan ba ƙaramar magana ba ce. Washe gari Nuhu ya turo wani ɗan uwansa Abba, kamar yaya yake a wajen Abba ɗin. Mutumin ya ce Nuhu ne ya turo shi, yana so wai a bashi dama ya kawo Nawal kayan gaisuwa saboda kar wani ya riga shi. Abba ya dubi mutumin ya ce ba wai ya ƙi Nuhu ba ne. Wallahi tallahi yana son Nuhu, amma Nuhu yana da gajan haƙuri. Ita yarinyar ma ta ce ba ta son sa, to yanzu haka ƙoƙarin kuma janyo hankalinta ma suke ta tayi fa. Daga nan kuma mutumin ya tafi.
Abba ya ce, yau na gamu da Nuhu, ni wannan yarinya yaya zan mata ne wai? A cikin satin Ummi ta zo Kano, Umma tana ganin ta ta kuma karɓe ta a mutunce. Abba ya kira Malam a waya, ba a ɗauki lokaci ba Malam ya ƙaraso. Nawal tana ɗakin Mama Mariya ita da Najma. Tun da ta ji baƙuwar ran nan ce ta zo ta kasa fita saboda gani take kowa haushin da ma yake ji bayan ba ta da laifin komai. Malam ya dubi Ummi bayan sun yi gaishe-gaishe ya ce, baiwar Allah, kin zo gare mu da babban al'amari, gashi kuma mu mun yi bincike mun gano cewa yaron wajenki har neman mata ma yana yi, ga kuma shigar da bata dace ba. Kin san kuma ba kowane uba ba ne zai iya ɗaukar ‘yarsa ya ba irin wannan yaron ba. Turƙashi. To masu sauraro duka ina ga bar mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.